نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba da yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Muhammad Buda Tsaki da ke nan birnin Sokoto a unguwar Hausari kan titin Ahmadu Bello, domin ci gaba da karatun littafin Sunan Tirmizi. A yau Asabar, muna 1 ga watan Safar, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 26 ga watan bakwai shekara ta 2025. Muna da wato cikin Kitabul Ahkam an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wato littafin da ke magana akan hukunce-hukunce wanda aka cirato daga ma'aiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A yau za mu tashi akan babi na 25, babu fiman ta wajen mar'ata abihi. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: باب في من تزوج امرأة أبيه. حدثنا أبو سعيد الأشج قال: حدثنا حفص بن غياث عن أشعث عن عدي بن ثابت عن براء رضي الله عنه قال: مر بي خالي أبي بردة بن نيار ومعه لواء، فقلت: أين تريد؟ قال: بعثني رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى رجل تزوج امرأة أبيه أن آتيه برأسه. قال: وفي الباب عن قرة المزني. قال أبو عيسى: حديث براء حديث حسن غريب. وقد روى محمد بن إسحاق هذا الحديث عن عدي بن ثابت عن عبد الله بن يزيد عن البراء. وقد روي هذا الحديث عن أشعث عن عدي عن يزيد بن براء عن أبيه. وروي عن أشعث عن عدي عن يزيد بن براء عن خاله عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Babu fiman tazawwaja mar'ata abi, babin da zai magana akan hukuncin wanda ya auri matar mahaifinsa. Mahaifi wanda ya haife ka, ya halatta matar da ya aura ya kwance aure da ita, ka aure ta bayan ya rabu da ita ko bayan ya mutu, ko bai halatta ba? Idan bai halatta ba, me hukuncin wanda ya yi haka? قال أبو عيسى: حدثنا أبو سعيد الأشج قال حدثنا حفص بن غياث عن أشعث عن عدي بن ثابت عن البراء بن عازب رضي الله عنه قال، براء يتشي منذ الله صلى الله عليه وسلم قال يتشي: مر بي خالي أبو بردة بن نيران. Kawuna, wato kanin kowan mahaifiyata, Ya bi ta wurinmu ko ya wuce ta gurinmu, wa ma'ahu liwa'un, tare da shi akwai tuta. Ya wuce ma'awar haɗin tare da waɗansu mutane, yana riƙe da tuta. Wa ya ba shi tuta? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faƙultu, sai na ce, aina turid? Ya ce, ina za ka tafi kawo? Ƙala, sai ce, ba athani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila rajulin tazawwaja imra'ata abi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya aike ni, ya tayar da ni dan da waɗannan mutanen mu je wurin mutumin da ya auri matar mahaifinsa. An atiyahu bi ra'asihi, manzon Allah ce in je in zo mai da kansa. Ai me kenan? A kashe shi. Qala wa fil babi an qurratul muzani. Qala Abu Isa: hadith Bara hadithun hasanun gharib, hadisi ne mai kyau bako. Wa qarrawa Muhammad bin Ishaq hadha al hadith an Adi bin Thabit an Abdullah bin Yazid an al Bara. An samu wata ruwaya wadda ta zo daga Muhammad bin Ishaq daga dai hanyar Adi bin Thabit daga Abdullah bin Yazid daga Bara. Idan mutum kalli hadisin zai ga madar na hadisin duk inda ya je ya dawo yana koma ne zuwa ga Adi bin Thabit. Sai dai a samu wanda suka yi roto daga gare shi, wane ya roto, wane ya roto, wane ya roto. Abu na biyu, a wata ruwaya ana samun wato tsakani wani tsakanin shi Thabit ɗin da Bara, kamar da wannan ruwaya ta zo cewa an Abdullahi bin Yazid anil Bara. Amma galibin ruwayoyi kawai sun zo ne daga Adi bin Thabit zuwa ga Bara, kamar yadda Tirmizi ya kawo nan, haka Abu Dawuda da Imamu Nasai da Ibn Majah duk suka rawaito daga Adi zuwa ga Bara ba tare da wani tsakani ba. Wa qarwa hadha alhadith an Ash'as an Adi an Yazid bin Bara an abihi. An samu wannan ruwa ita ma warwai Ash'as an Adi an Yazid bin Bara an khalihi an Nabi sallallahu alaihi wasallam. A wannan kuma daga Yazid bin Bara an khalihi, bai ce an Bara ba. Duk dai ruwayar wannan ta asali ruwaya ce ingantacciya, Sheikh Albani ma ya inganta ta. Saƙon da take ɗauke da shi shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanke hukuncin kisa ga wanda ya auri matar mahaifinsa. Cewa ma'ahu liwa'un, malamai suka ce dama duk lokacin da manzo Allah ya aika wani akan muhimmin al'amari to yana bashi tuta domin ta zama alama ce ta cewa annabi ne ya aike shi. Kamar misali gidan sarki ne ko government house a baka takarda a yi stamp, to yana tabbatar da cewa mai takardar ba jabu ce ba, daga can take. Me yasa annabi ya ce a kashe shi? Abin da ya sabo ne ko kafirci ne? Eh, kun yi shiru. Yanzu idan mutum ya auri kanwar shi wadda suke mahaifi ɗaya, sabo ko kafirci ya? To haka wanda ya auri matan mahaifinsa sabo ba kafirci ya ba. Ina ne kafircin ya shigo ko zai shigo? Shine tahlil. Idan mutum ya haramta abin da Allah ya halatta ko ya halatta abin da Allah ya haramta, to nan ne me zai shigo? Shi kuma wannan yana samuwa ne ta fuskoki guda biyu. Fuska ta farko shine abin ya kasance al-ma'lum min ad-dini bid darura, malakan ce amrun ne qat'iyyun, hukunci ne wanda kowane musulmi bai halatta ya jahilce shi ba. To irin wannan idan mutum ya yi kuma ya halatta, to sai kansu ya yi kafurci. Ko kuma ya kasance ko da ba abu ne da kowa da kowa ya sani ba, shi ya sani wanda ya aikata.
Sannan kuma ya nuna ya yi shi ne a matsayin halal, ba yana jin cewa ya saba ma Allah ba. To ɗayan abubuwan guda biyu ɗin nan sai su ba da mi fuskar cewa abun ya koma kafurci ba sabo ba. To shine abin da ya faru a nan. Mi ba rami, me ya kawo rami? Tunanin mutum da hankalinsa da sanin ya kamata sa, ya kamata ya aure mata mahaifinsa? To amma me ya kawo haka? Shine abu ne da warrasuhu fil jahiliya. Su Larabawa sun gaji wannan daga cikin miyagun ɗabi'o'i da halaye da al'adu wanda ba sa da kyau. Ina cin abin da suka gada daga iyaye da kakanni. Shi sa Qur'ani ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qada salafa. Allah ce daga yanzu doka ta zo, hukunci ya zo, kar wanda ya sake auren matar mahaifinsa. Wanda suka yi baya kafin musulunci, to na abu ne da yake musulunci yana rushe abin da yake kafinsa. Amma daga yau kar a ƙara yi. Me jaza a jahiliya suke auren matan iyayensu? Domin na daga cikin wulaƙantawa da mutanen jahiliya suke yi wa mace, da tozartar da ita da suke yi, da rashin ƙimantawa da suke yi mata, shine mace mataka ta aure, ɗiyarka ka haifa, duka aurensu suna cikin mata, suna cikin kadarori, dukiyar da ka bari kai mahaifi. To saboda idan mahaifi ya mutu ya bar kuɗi, ya bar dabbobi, ya bar gonaki, ya bar gidaje, ya bar bayi, to da matansa na aure da 'ya'yansa mata duk su ma sun zama gado, sun zama ganima. Ga suwa? Ga maza. Shi sa Allah tabaraka wa ta'ala ya ce lirrijali nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabun lin nisa'i nasibun mimma tarak. Sai Allah ya tabbatar da cewa gado yadda maza suke gado, su ma mata suna da haƙƙin me? Suna da haƙƙin yin gado. To idan mutum ya gaji matan mahaifinsa, to ya samu dama ko ya bari su mai aikin gida, ko ya riƙa tura su gona suna yi mai aiki ana ba shi kuɗi, ko kuma in ya ga akwai 'yan mata cikin sun suka birge shi, sai kawai ya mallake su a matsayin me? Sun zama matan shi na aure, ya ci gaba da rayuwar aure da su. Wal iyazu billah. Wato duk lokacin da aka ce ma babu addini, ba imani, babu shari'a, to za ga mutum mutum ne a haƙiƙa, amma wasu ɗabi'u da halaye suna nuna ko yana da wani ɗan mentality, ko kuma yana da wata alaƙa da wasu abubuwa na dabbobi. To wannan shi yasa sai musulunci ya me? Sai haramta wato yin wannan. Wato da a ce mata suna karatu, suna zuwa makaranta, idan suka ga irin gata da ta gomashi da karramawa da musulunci ya musu, wala da sai sun fi kowa riko da addini. Kafin zuwan musulunci da bayan zuwan musulunci da yanzu halin da ake ciki, abubuwa uku da ake yi wa mata, musulunci ya ɗauki matakai sun kai 100 domin ya fitar da su ga waɗannan abubuwa ɗin. Farko dai ana ƙyamatar su, ba a son su. Mutum baya ma gurin a haifa mai ya mace. Aka aura mai ya mace, ya zama abin faɗa gurinsa, abin munanawa, abin buga misali. A haka ko ya bata ta rayu, ko ya kashe ta ya binne ta da rayuwarta. Saka ana ƙyamarsu, ana nuna musu rashin soyayya. In ma sun rayu a duniyar, To suna fuskantar rashin mutuntawa da tozartarwa. Sannan kun bugu da ƙari, su ba su ko shigowa sahu ɗaya da namiji. Muna dai gani namiji shi zai gaje su, suna iyaye suna 'ya'ya, ya mulkin su abin da ya ga dama da su. In ka zo babin aure da babin mu'amala da babin komai, ba a Larabawa ba kaɗai, ko yanzu a waɗansu sassa na duniya su ake ganin sun fi kowa ci gaba, su ne Turawa da Yahudawa ko? Yanzu idan ka ji yadda mace take a wurin Yahudawa da Turawa, sai in aka ce ma Bature ma sai ka zubar da yawo. Bature ne ko Bayahude zai auren zobe da mace, yana ɗan shekara 25, tana ɗan shekara 20, suna matasansu, auren zobe mutu raba, a yi soyayya tsawon shekara 40, ya kai 65 tana shekara 60, yana da mage kyanwa a gidansa ko kare. In ya ga alamun yana rashin lafiya zai mutu, zai ɗauka takarda ya rubuta, ya sa kuma cikin dayarinsa, ya tura ta cikin hukumar da ke kula da haƙƙin dabbobi, cewa idan ya mutu duk abin da ya gada a ba wannan karen nashi. In ya mutu tana juyayi, tana baƙin ciki, tana tashin hankali ya mutu, sai kawai ta ga invitation na gayyata daga ministry ɗin da ke kula da haƙƙin dabbobi. Ta zo aka ba ta shayi, tana shan AC, sai ba takarda. In ta duba sai mi? Sai zufa. In ta yi wasa sai hawan jini ma ya taso mata. Komai ba ta gada a gidan shi, sai a ba ta notice ta tashi ta ba shi gidan shi. Wannan su ke cewa wai an tauye mace 'yancinta, an tozartar da mace. A yanzu duniyar da ake ciki ta yanzu, akwai ƙasashen da mace ke biyan sadaki idan za a aure ta. A yanzu cikin duniyar nan, a cikin ƙasar nan mata mu, akwai ƙabilu da sassan da in kai aure mace ke ci da ka. Tun yana zaune wannan inuwa, in ta gama yana nan wurin, ta je ta samo ta shirya ta kawo mai. Bayan sallan nan ta layya, mun je wani ƙauye a yankin Zuru, cikin wanda muka wa daura akwai wanda iyayensu ba musulmi. Mun je mu yi ƙoƙarin mahaifinsa ya musulunta. To sai Kiristoci suka zo wurin, muna yau maguzawa wa'azi, sai muka ɗan keɓe da su muna tattaunawa. A ciki bayan an gama ake gaya mun cewa shi wannan da kaga yana makalkalewa kiristan nan a nan garin, yana cikin wanda duk ranar ma da matar shi ba ta samu abin da za a ce ba, sai ta iya bata bala'in gashi, duka yake mata. Ya za a ci ta ce ba ta samu aikin da ta yi ta je ta samu abin da za a ce ba? To ku kalli wani irin karrama ne darajar da musulunci yau mace. Abubuwa ga sunan sai abin da ka ji. To wannan yana da cikin karama da musulunci wa mace, cewa ya batta da matsayinta na uwa. Duk wadda mahaifinka ya aura, in kana ɗan shekara 60 tana shekara 20, to yanzu uwarka ce, tana da matsayin mahaifiyarka. Baya halatta kai komai da ita yadda baya halatta da mi da mahaifiyarka. Sannan kuma tana da haƙƙin mutuntawa da girmamawa da kulawa da ita gwargwadon mi, gwargwadon ikon da kake da shi. Saboda haka duk wanda ya yi abin da yake ya halatta abin da yake haramun ne yana sane, ko kuma abin da yake game garin kowa da kowa ya sani, kuma ya ikirarin cewa wannan abin halal ne, to ya yi kafurci. Kuma shugaba ya yi zartan mai da hukuncin mai kisa, cewa a je a zo da shi, shugaba ya kashe shi, Ko ya aika cewa a kashe shi, wannan ya halatta saboda ya abin da ya wato fitar da shi daga cikin musulunci. Allah ya tsare mu. Na'am.
باب ما جاء في الرجلين يكون أحدهما أسفل من الآخر في الماء. حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن ابن شهاب عن عروة أنه حدثه أن عبد الله بن الزبير حدثه أن رجلا من الأنصار خاصم الزبير عند رسول الله صلى الله عليه وسلم في شراج الحرة التي يسقون بها النخل، فقال الأنصاري: سرج الماء يمر، فأبى عليه، فاختصموا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم للزبير: اسق يا زبير، ثم اسق يا زبير، ثم أرسل الماء إلى جارك. وغضب الأنصاري فقال: يا رسول الله، أن كان ابن أمتك؟ فتلون وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم قال: يا زبير، اسق ثم احبس الماء حتى يرجع إلى الجدر. وقال الزبير: والله إني لأحسب نزلت هذه الآية في ذلك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. الآية. وروى شعيب بن أبي حمزة عن الزهري عن عروة بن الزبير عن الزبير، ولم يذكر فيه عن عبد الله بن الزبير. ورواه عبد الله بن وهب عن الليث ويونس عن الزهري عن عروة عن عبد الله بن الزبير نحو الحديث الأول.
Babu ma ja'a fi rajulaini yakunu ahaduhuma asfala min al-akhar fil ma. Babin da zai magana akan hukuncin mutanen da suke maƙwabtaka a wato fadama, suna yin noma, ɗaya gonar shi tana sama, ɗaya tana ƙasa. To ya za su yi wurin shayarwa ruwa? Ruwa hawa ke ko gangara ke? Gangarowa yake. Kenan wa zai fara samu? Na sama. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن ابن شهاب عن عروة أنه حدثه أن عبد الله بن الزبير حدثه. عروة يتي عبد الله بن الزبير يا باشي لاباري أن رجلا من الأنصار خاصم الزبير عند رسول الله صلى الله عليه وسلم في شراج الحرة التي يسقون بها النخلة. عبد الله بن الزبير ya gaya mai cewa wata rana saɓani ya shiga tsakaninsa da wani mutum musulmi daga cikin mutanen Madina, har suka yi jayayya, suka je wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dangane da wato hanyar magudanar ruwa wadda suke amfani da ita suna shayar da dabinansu. Faƙalar ansariyu, sai wannan mutumin daga cikin ansar ya ce, sirrihil ma ya murru fa'aba. Ya ce ma Abdullahi ɗan Zubairu, ka buɗe hanyar ruwan daga fadamaka su gangaro zuwa fadamata. Fa'aba, sai Abdullahi ɗan Zubairu ya ƙi. Aba alaihi, sai ya ƙi masa haka. Fahtasamu inda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai suka je suna jayayya wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Zubair, suna zuwa Sai manzo Allah ce, me yake tafe da ku? Sai suka ga mai cewa ga abin da yake faruwa. Manzo Allah ya ce, ya Zubair, asqi asqi ya Zubair, summa arsilil ma ila jarika. Sai ce Zubairu ya ce eh. Ya ce ka shayar da dabinanka, da ka shayar da su ka saki mi ruwan su gangara zuwa ga makwabcinka. Wannan ibarar ƙarshen saƙin zai nuna mana abin da manzo Allah yake nufi shine da zaran kaɗan baiwa naka, ko da baka samu yadda kake so ba, amma dai sun samu gwargwado, to ka sakan mai. Bayan ya samu, to daga nan kama sai ka ƙara mai, sai ka ƙara tarewa, sai ka ba su yadda kake so ka ba su. Fagadibal ansariyu, sai wannan mutumin Madina sai ya fushi, sai ran shi ya ɓaci. Don mi da annabi zai ce Zubairu ya fara shayarwa sannan ya ba shi ya shayar? Faƙala ya Rasulallah, ya ce ya kai manzon Allah, an kana na ammatika? Manzon Allah, wannan hukuncin za ka yi don yana ɗan gwaggwanka? Yanzu me yake yi? Tuhumar manzon Allah yake da mi? Rashin adalci. Fatalawwana wajhu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yana faɗan wannan sai fuskan manzon Allah ta canza, ran sai ɓaci. Sun maƙala, sai manzon Allah ce, ya Zubair, ya ce ya kai Zubair, asqi thumma habis ma hatta yarji'a ila aljadar. Manzon Allah ya ce ya kai Zubair, ya ce idan ruwan sun zo wurinka ka tare su, ka shayar da dabinanka. Bayan ka shayar ka bar su nan, kar ka saki har sai ruwan sun taru sun kai wani matsayi. Akwai abubuwa guda biyu da masu noman rani ko fadama suka san da su. In za ka yi noman shinkafa ko kuma albasa, ana yin abin da yake cewa fangale-fangale. Su kaga in ruwa ya shiga zai mi zai kwanta ciki. Malamai suka ce to ko yana nufin ka bar su sai irin wannan hangalen ya cika kenan, koda sun wuce zai mi zai rage, ya kasance ruwan suna nan, koda gobe ko jibi a ba da ba za ta amfano. Wasu ka ce suna yana nufin har sai ruwan ya kai, akwai abin da ake kaman matsayin bango a zagaye gona da shi. A'a, ba a ce mai shishinniya, saboda shishinniya ba za ta bari ruwa ya taru ba. Ko danga ce ai, saboda kara ne, in ruwa ya zo kusance ta dole zuba zai yi waje. Ko dai menene sunansa? So ko kuma zala na nufin ka bari bayan ka shayar da su har sai ruwan sun taru sun kai jikin wannan bangon, ya kai yadda za su iya kaiwa ga idon kafa, idon sawu na mutum kenan dai kayan nashe-nashe, sannan kai mi, sannan sai ka saki ruwa. Wannan yake nuna ibaran farko ta manzala me yake nufi? Ka ɗan shayar gwargwadon iko, ka saka mami shi makwabcin naka. Amma tun da ya faɗi waccan magana sai manzo Allah ya ce to me yanzu haƙƙin ka baki ɗaya ka riƙe shi, ba sai ka bar wani haƙƙin ba, tun da shi bai yarda da mi ba, bai yarda da wannan hukuncin da aka yi ba. Faƙala Zubair, sai Zubair ya ce wallahi na rantse da Allah, inni la ahsibu nazalat hazil ayatu fi zalika, ina ganin cewa wannan ayar akan wannan ta sauka da Allah ce fala wa rabbika, na rantse da Allah ba za su taɓa yin imani ba, la yu'minuna, ba za su taɓa yin imani cikakke ba, hatta yuhakkimu ka fi ma shajara bainahum, sai ka kasance kai ne alƙalinsu akan abin da ya gudana, kai za ka yanke hukunci. In ka yanke hukunci mi sun malaje fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima, sannan ya kasance ba za su samu wata damuwa Ko ƙaiƙayi a cikin zukatansu ba akan abin da ka hukunta, sannan kuma su miƙa wuya miƙawa su gamsu hukuncin da ka yi. To nan gizo yake saƙa. Can ya ce an kana ibna ammatika, nan ga aya ta sauka. Me wanda yake nunawa? Musulmin kirki zai ce manzon Allah kaya wannan hukunci ne dan kaza, yana yiwa? Sannan wannan ayar in ka kala take bayanta, alam tara ilal ladzina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilaykum wa unzila min qablika yuridun an yatahakamu ila at-taghut wa qad umiru an yakfuru bihi wa yuridu an yudillahum dalalan ba'ida. Ayoyi da ke magana akan munafukai, wacce in ka hada ta da wannan, shi sa su malaman hadisi suka ce wannan mutumin munafuki ne. Ko suka ce a'a, duk ruwayoyin da suka zo a nan da Bukhari da Abu Dawuda cewa aka yi rajulan minal ansari. Minal mi? Minal ansar. Su waye ansar? Sune wala zan tabawa uddara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim. Zai zama munafiki? Sai suka ce to ai nan ansar an jingina shi ne zuwa ga kabila, to ai babu kabila ansar. Suka ce a'a, ai saboda shi dangin su ne, to sai aka yi amfani da wannan kalmar ta ansar ba don yana musulmi ba. Sai a'a, wannan baya shiga. Me zai hana ya shiga? Ya zo a cikin Sahih Bukhari a wata ruwaya, qad shahida badaran. A ji maganar min al-ansar ya yi mi? Shahida badar. Kenan jawazal alƙantara. Dan ce ma mutum dan badar ne, to kai ka ce dan aljanna ne kai tsaye. Sai manzo Allah ta hadisi ya ce, manzo Allah ce mutanen Badar ku aikata duk abin da kuke so, Allah ya gafarta muku duk abin da kuke, aljanna za ku shiga. To ya aka yi al'ansari albadari ya yi irin wannan abun? Shi ne zalla. Ita ce mi? Zalla. Talalabiya ce, kuskure ne ya yi. Ba wanda ya wuce ya kuskure. An tambayi wani malami, aka ce, ah, wai me yasa za mu ga irin su Imam Malik, Abu Hanifa, Shafi'i, Ahmad, Bukhari, waye waye, sai mu ga sun yi fatawa nan sun yi kuskure, nan sun yi kuskure, kuma ga su manya-manyan malamai? Sai ce ƙwarai kuwa, Allah ya wannan ne domin ya bambanta su da annabawa da manzanni. Inda ba sa kuskure, bai bambanta su da annabawa da manzanni? Babu. To dan ka gane suna da bambanci annabawa da manzanni, shi yasa sai Allah yake kaddara suna irin wa'annan abubuwa din. Saboda haka wannan kuskure ne yayi, kuma gaban wanda in an kuskure gaban shi Allah yake mi? Allah yake yafewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam banda cewa Zubairu ya tare ruwa sai sun gamsar da shi, bai ƙara faɗa komai a kansa ba. Bai faɗi wani abu na aibantawa ko ya siffanta shi da munafuci ko kafurci ko zalunci ko fasikanci ko wani abu ba a dukkanin ruwayoyin da suka zo. Shi yasa malamai suka ce wannan ayar ba kamar ta bayanta ba ce ba. An fara lazina yaz'umuna annahum amanu, kai tsaye ta akan munafikai take magana. Nan fala wa rabbika la yu'minuna, imanin ku ba zai cika ba. Ba na nuhin imanin munafunci ba ko abin da ya kama da wannan. Allah ya gafarta mana. Wannan kadiyar da kuma wani malamin da aka samu hadisin daga wurinsa, mafi yawan malaman hadisi daga Qutayba suka rawaito wannan hadisin. Qutayba bin Da'ama as-Sadusi al-Basri malami ne na dukkanin wanda suka yi littafin kutubus sitta, Bukhari, Muslim, Abu Dawuda, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah da sauran malamai duk sun yi ruwaya hadisinsa. A Tirmidhi in kana ƙirga yana da hadisi ya fi 1000 a cikin littafin Tirmidhi. Amma idan ka duba tarjamarsa da malamai suka yi, musamman idan ka duba Siyar A'lam an-Nubala, za ga Imamu Zahabi bayan ya yaba shi Ya nuna cewa malami ne na Allah, abin koyi, mai kaza mai kaza mai kaza, Shehul Islam. Kuma sai ce tare cewa akwai biɗa ta alƙadar tare da shi. Ana mun shan bayani akan ƙa'ida alƙadar ko? Suna wanda ke cewa la qadar al'amura unuf, su bai su da cewa akwai ƙaddara ba. Yanzu nan idan yaro ya gitta mota ta buge shi, aka zo ce a karmakala liman da Allah a yi sanarwa, yaro nan ba dan unguwan nan ba ne, mota ta buge shi. Yadda liman ya ji labari bai sani ba, to shi ma haka Allah ya ga abin, bai san abin zai faru ba. Babu wani abu kaddara a wurin su. Abin da ka ga ya faru sabo ne full, yadda ka gan shi yanzu haka Allah ya gan shi. To yana da wannan barbash ɗin wannan aƙidar tare da shi. Amma tare da wannan, duk wannan malaman hadisi suka ɗauke shi malami na ahalus sunna, suka girmama shi, suka rawaito hadisansa. Me wannan yake nuna mana? Cewa a musulunci ana mu'amalan mutum da abubuwa ne guda biyu. Na farko shine ka san wane aƙidarsa asali ahlus sunna ne, ahlus sunna ne. To duk abin da ya barbado daga gare shi, karka ce mai dan biɗa ne, a'a, sai da ce wannan abin kuskure ne, baki da ahlus sunna ba ce ba. A nan wurin ya ari hannu, baki da ahlus sunna ce ba. Amma shi karka ce mai dan biɗa, saboda me? Asalinsa menene? Ahlus sunna ne. Kuma aqidar shi kashi 80 ko 90 ko fiye da haka ta ahlus sunna ce. Na biyu, kullum ana auna mutum ne da me? Ayyukansa mafi yawa. Wannan shine mizanin Ubangiji ko a lahira ko? Idan mutum ya samu kaso nawa ne cikin 100 zai tsira a lahira? 50 da nawa? A'a, ya yi yawa. 50.1. 50 da mi? Da ɗigo ɗaya. Ba sai ya kai da ɗaya ba. Da ɗigo ɗaya ya hau akan 50, to shi ne kenan kai fa amma man thaqulat mawazinu fa huwa fi ishatin radiya. Allah ya sanya mu ciki. Ɗigo ɗaya fa, 49.9 duk miyagun ayyuka ne, 50.1 su ne kyawawa. Sai Allah ya ce na gamsu, na yarda da kai, ka shiga aljanna. Sai kai yanzu ka hukunta bawa yana da 70, 80, ka ce ba mutumin kirki wani ba, ahlus sunna ba ne, ka fitar da shi. Allah, kai wa kanka adalci? Kai wa kanka adalci. Akwai kadiyar da ke yawo daga rasuwar tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari, magana ɗaya daga cikin matasan malamai masu ƙoƙari yayi, Malam Musa Asadus Sunnah. Kusan duk mutane sun ji ta, cewa Allah yana yafe haƙƙin wani. Wannan maganar ta kawo abubuwa da yawa. Ina sai maganganu guda uku a taƙaice a kanta. Magana ta farko, ita dai matsalar a karan kanta, ƙa'ida ta addini, nassoshin Ƙur'ani da hadisi suka tabbatar cewa in an je lahira ba mai shiga aljanna da haƙƙin wani, ba mai shiga aljanna da mi? Da haƙƙin wani. Allah zai yi adalci, duk mai haƙƙi sai an biya shi haƙƙinsa, kuma kai ne za ka biya shi, ba Allah ne zai biya shi ba. Wannan shine asali. Isa ya tabbata a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a zo da mutum ranar alƙiyama, ya zo da sallah cikakkiya da azumi cikakke da kaza da kaza, amma matsalarsa shine me? Ya bugi ne, ya zagi ne, ya ci dukiyewa ne, ya yi gibawa ne. Gashi fa ya zo da kayawan aiki masu kyau cikakku. Suka sai mutane su riƙa neman haƙoƙansu, sai iba cikin ladar sallah shi abawa ne, ladar sallah har ta ƙare, na azumi abawa ne, har su ƙare, duk abin da ke shi na lada sai ya ƙare. Sai waɗansu zo su ce Allah mu ba mu, sai ce to ai ba ya da komai. To Allah ai muna da zunubi, A ɗauka a ƙara danƙara mai, sai a riƙa ɗaukar zunubin wanda ya cuta ana sanya mashi, babu lada sai mi sai zunubi. To wannan shine asali. Duk wanda ya je, shugaba ne ko mai kuɗi ne ko malami ne ko waye, wannan shine abin da nassoshi suka tabbatar da za a yi, kuma shine abin da ya tabbata suna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan muka duba kissar wato Rubai'a binti Nadar, wadda mun san yadda Anas bin Nadar yake auren manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Rubai'a kaddara ta sa ta karya ma wata mata haure ko haƙori. Tun daga gida aka yi ta ƙoƙarin a sulhunta, abin ya ƙi sulhunta, aka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Anas da sauran yan uwan suka shiga cewa manzo Allah a neme su sai haƙuri. Manzo Allah ce tun gida an yi ta baku haƙuri, ku yi haƙuri ko ku yafe mata ko a baku diya. Suka ce a'a, ba mu son diya, ba mu yafewa, alƙisasul ƙisas. Mu manzon Allah yadda ta cire mata haƙori, ta ma cire mata haƙori, ai ta ba zinari ce ba. Aka yi gaban manzo Allah suka ce san ba su yadda ba. Sai Anas ran shi ya ɓaci, ya ce ya Rasulallah, wallahi la tuqta'u yadu Rubai'a. Shi manzo Allah wallahi ba za a wai abun nan ba sinnuha. Shi wallahi manzon Allah ba za a cire mata haƙori ba. Manzo Allah ce ya Anasu, kitabullahi qisas. Shi haka fa Allah ya ce ai kana cewa ba za a yi ba? Ya ce wallahi manzon Allah ba za a cire ba. Yana faɗa haka sai Allah ya sanya rahama da jin kai a zakatan waɗannan masu jayayyar. Suka ce manzon Allah mun yarda da kisasi, a biya ta diya. Shi manzon Allah ce inna min ibadillahi, a cikin bayan Allah akwai law aqsama ala Allahi la abarrahu. A cikin bayan Allah akwai waliyai na musamman wanda in suka rantse al ba za a yi abu wato Allah zai kantamar da rantsuwarsu. Yanzu manzon Allah inda ana yaha mi zai ce? An ce ku yahe ba ku yahe ba, ni na ce ku ba, to ku tafi shikenan Allah ya yafe. Amma saboda mi haƙƙin wani ne. Saka asali shine Allah bai yafe haƙƙin wani. Saka duk irin abubuwan da shi Malam Musa Asad yake kawowa, wannan auren malamai sunansu shubuhohi, ba dalilai ba ne ba. Asalin fatawar da ya kuskure ce, ba daidai ce ba. Abu na biyu shine an yi maganganu da yawa a kansa. Cikin abun na saurara akwai wanda suka siffanta shi da cewa ɗan bid'a ne, wanda suka siffanta shi cewa shi jahili ne, akwai wanda suka ce son duniya yake yi, wanda suka ce so yake kawai a san shi ya fice. In dai ka ɗauki kalmar ɗan bid'a ba adalci kai Malam Musa Asad suna ɗan bid'a ba kai mai adalci ba, kuma kai kanka kana faɗa ranka yana ƙaryata ka. In ka ce mai jahili shi ma ka san baka yi gaskiya ba, dan ka san ba zai a siffanta Malam Musa Asad suna da jahilci ba, ba zai yi ba. In ka ce yana da son duniya, don akwai wanda ya ce so yake samu kusanci ga na hannun daman Buhari. Mu muka yi Muslim Muslim 100%. Malam Musa bai yi Buhari, bai yi Tinubu, bai yi Buhari ba, kuma har a yanzu bai dawo ba, bai ce su yake yi ba. Idan ga masu duniya bai bi su ba, sai gawa zai bi? Ina magana duniya take? Yana da ransa wanda akwai maganganun da zai a kai shi zuwa ga Buhari da Tinubu da kowa ya samu abin da yake samu, bai yi ba, sai gawa zai bi? Ashe ba magana son duniya, fahimtarsa ce ya faɗa. Cewa kuma yana da hubbu tasaddur ko hubbu shuhura, yana so ya yi fice a san shi, to an riga an san shi.
A ƙasar nan ai cikin matasan malamai, in za ka yi adalci, matasan malamai 'yan shekara ƙasa da 50 zuwa 35, ba ka lissafa malami biyar cikin fitattu ba ka sa Malam Musa Asadu ba. In dai za ka yi adalci sai ka sanya shi. To ce wani sanaya yake so a yi da shi? Saboda haka gaba ta uku, ina ba da shawara ga shi Malam Musa Asadu da sauran abokaninmu na da'awa matasa da malamanmu da ma iyayenmu malamanmu, cewa da Allah yana da kyau duk lokacin da mutum zai faɗi wata magana ya yi mura'ati, ya kiyaye waɗansu abubuwa kamar haka. Na farko, ya kyautata ibarar da zai faɗa. Cikin abin da ya ja mai matsala, ya ce wanda suka ce ba a Allah bai yahi haƙƙin wani magana banza ce. Wannan baya daga cikin ladabi na ilimi. Duk da yake yana cin abin da ya dawo da kansa ya ce ya fahimci kuskure kuma ya janye wannan magana ɗin. Allah ya gafarta masa. Abu na biyu shine at-tahqiq. Duk abin da zaka faɗa, to kai ƙuri ka tabbatar da wannan abin yadda yake kafin ka faɗa. Don yanzu duniya ce wadda yanzu kana karatu nan Najeriya, ana jin ka Afirka, ana jin ka Turai, ana jin ka ina, ba sai ka gama za a tura ba. So kai ƙoƙari duk abin da zaka faɗa ka tabbatar da yadda yake. Abu na huɗu shine at-tarajo. Musifantu da ɗabi'a ta idan muka gane kuskure, aka nabbaha mu cewa abu kaza kuskure ne, to mu dawo mu ce mun yi kuskure, mun janye wannan magana din. Haka ita kanta magana cewa Allah yana yafewa, ina fatan Malam Musa zai ƙara nazari ya dawo ya janye ta, don tabbas kuskure ce. Abu na huɗu shine kallon almasalih wal mafasid. Dama addini baki ɗaya an gina shi ne akan almasalihu wal mafasid. Ko da akwai nassoshi akan wanda suka ce haka, ko da akwai su, balantana babu su. Domin duk ayar da zaka kawo, ko da muhkama ce, to zaka ce sahiha ce ba sariha ba. Duk hadisin da zaka kawo, ko dai sarihun ne gairar sahih ko sahihun ne gairar sarih, ko ya inganta amma ma'anarsa ba haka take a fili ta fito ba, ko ma'ana haka take amma hadisin bai inganta ba. So ana kallon maslaha na menene zai kawo maslaha. Ba maslaha lokacin da wani shugaba ya rasu a ce mutane ai ko su yafe bai, Allah zai yahe mai. To kenan su sauran masu shugabanci, gwamnoni, ministoci da sauran shugaba, me za su fahimta? Su ci gaba da yan su mutu Allah zai mi zai yafe musu. Akwai maganan malamai mai ƙarfi cewa akwai jawazu kitmanul ilmi lil maslaha, ana ɓoye ilimi saboda maslaha. Haka abin yake tabbatacce, amma sai a ƙi faɗar shi a wannan lokacin ko a wannan zamanin ko ga wa'annan mutane saboda me? Maslaha. Rashin faɗar shi shine maslaha. To ko da akwai wannan nasin ingantacce, yanzu ba lokacin faɗarsa ne ba, balantana babu shi. Kan uwa mu sani, duk wanda ya zalunci a mataki na gidansa, a cikin danginsa, mataki na yana kansila ko yana sanata, yana ciyaman ko yana shugaban ƙasa, yana minista ko yana supervisory kansila, to fa haƙoƙan mutane suna nan a kansa. Allah ba zai yahe mai ba. Ko dai tun daga duniya ya biya mutane haƙoƙansa, ko ya nemi yafe wasu in sun yafe masu, ko kuma a lahira ya biya su da ayyukansa na ƙwarai. Bisa sharuɗan tuba guda huɗu ne. Uku suna da alaƙa da bawa ne da ubangijinsa. Na huɗu shine mi? Raddul mazalim ko at-tahallul, ko dai ka maida ko ka nemi tahlil, ka nemi cewa a yafe ma, a yafe ma. Saboda haka zalunci yana da haɗari ƙwarai da gaske. Ba ɗan adam da aka tanadar mu aljanna ko wuta ba. A ingantattun hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya gaya mana dabbobi wannan mai ƙaho da mara ƙaho, a lahira sai an yi sai an yi kisasi, sannan a ce musu kunu turaba.
Su da ba azaba ba ni'ima, to na ga ɗan adam. Saboda haka ɗan uwa, mu yi ƙoƙari mu yi abin da ya kamata. Su kuma sauran mutane da matasa ke amfani da irin wannan damar da malami ya yi wani abu su shiga cikin mutuncinsa, su keta alfarmarsa, wannan ba ɗabi'a ce mai kyau ba, kuma za ta haifar mutum ɗa mai ido ba. Kamata dinu to dano. Saboda haka kuskure ne malami na sunna mai alkhairai masu ɗimbin yawa, mai ƙoƙarin yaɗa sunna, a ce don ya yi abu ɗaya ka dinga wai ƙoƙarin sa mai baƙin fenti kana tozartar da shi. Wannan ba daidai ne ba. Allah ya gafarta mana. A wannan watan, a cikin wata ɗaya mun yi rashe-rashe manya guda uku. Mun rasa dattijo a arewa kuma attajiri, Alhaji Amin Ɗanta ta, Allah ya gafarta masa. Bayansa sai muka rasa shugaban ƙasa, zan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Allah ya gafarta masa. Sai kuma muka rasa wani babban malami, duk da yake ya shahara ne a Jigawa da Kano ba a san shi ba, shine Malam Abdullahi Yan Kaba, ɗaya daga cikin ɗaliban Madina suke karatu da su Farfesa Mansur, Farfesa San Rijiyar Lemu. Malami ne mai ƙoƙarin karantarwa, shi ma ya rasu, Allah ya gafarta masa. Me wannan yake nunawa? Dukiya ko mulki ko ilimi ba su hana me? Ba su hana mutuwa. Saboda haka idan Allah ya karɓi mai dukiya, ya karɓi mai mulki, ya karɓi malami, to ya rage? To mu sai mu yi tamu. Kullu nafsin za'iqatul maut. To kuma akwai wata ibara ta malamai: at-tarihu la yarhamu. Tarihi baya da jin kai, baya da tausayi. Duk abin da kai rayuwarka, kana so ko baka so, danginka suna so ko ba su so, aminanka da abokaninka, to shine abin da za a faɗa bayanka. Idan alkhairi ne za a yaɗa mi alkhairi, idan sharri ne za a yaɗa mi sharri. Kenan me ya kamata ka yi? Kai ka yi wa kanka guzurin abin da za ka tafi da shi da kuma abin da zai zama mi abin kyakkyawa da za a riƙa faɗa bayanka. Allah ya ji kan ɗan tata. Shekara 23 da suka wuce, 2002, a gabana a Katsina da aka zo assasa Jami'atul Qalam, ita ce university ta farko a arewa mai alaƙa da addini wadda ba ta gwamnati ba. A gabana ya ba da naira biliyan 1, miliyan 1000. A lokacin wannan shekarar naira 200,000 ake zuwa hajji. A lokacin ya ba da kuɗin kujerar hajji 5,000. Alhazan Sokoto galibi 4,000 suke ta 5,000. To duk alhazan jihar Sokoto ne ba da kuɗinsu a lokaci ɗaya. Ni a gabana wannan ya faru, gabana ya bayar, ba wani ya bani labari ba. Kun da ji irin alharin da ake faɗa, su Malam Kabiru Gombe, su Daura, wasu waye, ya ba da miliyan 100, miliyan 500, biliyan guda. To haka ake son rayuwa. Ka yi ƙoƙari abinda Allah ya ba kakkare na shi, duk abinda ka bayar shi ne naka. Ba sai ka rashin ko ka accident ba. Yanzu ana gama karatun nan, ka je ka zauna ka a kawo abinci, kana yin haka sai dai a zo a nemo mota, ko da ake zuwa ce ai ya riga ran ya tafi. So ba sai ka shirya ba, duk abin da ka samu, albashinka, ɗan riba ka ta kasuwanci kaza, kwatanta mi ka ba bayan Allah, mi kai alheri da shi na addini. Kakka takaita ga abin da za ka ci da iyalanka. Wannan ci za ka yi, ka je ka zubar, ka yi tufafi su ƙare, ka mutu, mata ta auri maƙiyinka, ɗanka ya je ya yi abin da ya ga dama. Ka tanadar makanka abin da mi zai amfane ka duniya da lahira. Allah ya ba mu ikon cikawa da imani, ya kyautata ayyukanmu, ya ba mu zaman lafiya a ƙasar nan, ya shirya da shugabanninmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.